Na san za ka yi mamaki idan aka faɗa ma cewa ga wani bawan Allah kullum yana addu'a, amma duk sanda yake addu'a kuma sai ya riƙa ƙara shiga tsananin, sai yanayin da yake ciki ya ƙara tsananta. Za ka yi mamakin haka ko? To lallai tabbas akwai mutane da dama da suka yi ta turo mana tambaya cewa ko da yaushe suke addu'a to suna ƙara shiga tsanani ne. Duk wani addu'a da suka ji na neman buɗi ko na neman lafiya, idan suka fara yi to abin yana ƙara ta'azzara ne har sai sun daina yin addu'a. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na fara bayani a baya cewa ana samun wasu suna addu'a amma suna ƙara shiga tsanani. Na'am, sanin kowa ne duk lokacin da aka ce kana addu'a to za ka samu mafita akan wannan addu'a ɗin. Kuma tabbas da za ka nemi shawarar mutane ka ce kana cikin tsanani, babban shawarar da za a baka shine ka dage da addu'a. To amma ga wani yana addu'a kuma yana ƙara shiga tsanani. To idan ka samu kanka cikin wannan yanayi, ba addu'an za ka bari. Idan akwai wani naka da yake cikin wannan yanayi, to ga mafita a wannan bayanin da zan yi. Duk wanda yake addu'a bai samun ijaba ko yake ƙara shiga tsanani, to ga abin da zai yi. Da farko dai ɗauko Alƙur'aninka mai girma. Idan ka ɗauko Alƙur'ani mai girma ka duba, ka buɗe Suratul Hashar. Suratul Hashar ita ce sura ta 59 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. To ka je aya ta 20. Wato wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada wa huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'min muhaimin azizul jabbaru mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'u musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa azizul Hakim. Wannan ayoyi da na karanta tun daga law anzalna, ita za ka karanta ko ƙafa 7 ko ƙafa 3 ko ƙafa 4 ko ƙafa 41 ko ƙafa 71 idan za ka fara addu'a. Duk sanda ka tashi yin addu'a to ka fara karanta wannan aya. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala wannan matsala za ta kau. Wato in kana yin addu'a kana shiga ƙunci, to wannan matsala ɗin Allah ta'ala zai kawar maka da shi. Sannan har wayan nan ayoyi za ka iya rubutawa adadi mai yawa, sai ka wanke a ruwa, ka wanke da ruwa, sai ka samu kanamfari da masoro, sai ka sa a ciki, sai ka riƙa wanka da shi. Idan matsalan tana da alaƙa da maita ko sihiri ko maye, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu lafiya. Banda wannan akwai ita wannan haɗin wannan ayan da Suratul Hadid, ita ma akwai yadda ake yin ta, amma gudun kada wannan bidiyon ya yi tsayi, ku biyo mu a shiri na gaba, insha Allahu azim za mu kawo muku wata fa'ida na gaba. Kawai abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku yi following ɗinmu in kuna bin mu a TikTok, ku yi sharing bidiyo ɗinmu, ku riƙa danna mana like, sannan za ku samu wayannan bidiyo a TikTok ɗinmu, a YouTube ɗinmu da kuma Facebook ɗinmu. In dai kana following ɗinmu za ka ji kuma wancan sirrin, wanda a cikin wannan sirrin da za mu yi bayani aka ce fihil ismullahi al'azam, a cikin akwai sunan Allah mai girma wanda in ka roƙe shi za ka sami biyan buƙata. Kar ku manta ku yi sharing saboda wasu su amfana. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.